Akwai wani zarwance da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya taɓa yi cewa da a samu ɓeraye da yawa gwanda a samu ɓeran ɗinka guda ɗaya. Me wannan ke nufi?
To wanne ne ɓera? Wanne ne kuma ɓeraye da yawa? Ai wannan tambaya shi zaka tambaya. Wannan ba tambaya ta bace.
'Yan siyasa da kuke kusa da shi, kamar ya kuka kalli wannan abu? Alhaji Zai idan ba ka manta ba, an ce Baffa Bicin nan fa shi ya ɗinka muku riga da wando.
A siyasa ne. A'a, muka ɗinka mai riga Me yasa ya kasa ɗinka a kansa?
Ya karɓo muku zaɓe.
Ba shi bane. Kansila 484, babu wanda ba a ba naira miliyan 10 i nemo aiki wanda zai ji kan al'ummarsa, wanda wannan abin mu gode wa Allah ne. A Najeriya ba wata jiha da aka yi sai jihar Kano. Mu a tarihin jihar Kano ba a taɓa gwamna bayan Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso wanda yake jin koken al'umma, yake aiki dan Allah ba dan riya ba, aiki na miliyan 1 a sa masa miliyan 10, ko aiki na miliyan 10 a sa masa miliyan 100, ko aiki na miliyan 100 a sa masa miliyan 1000, sai Injiniya Abba Kabir Yusuf. Duk batun bayan shigewar Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Masu kallo da sauraron, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Keke da Keke na tashar ETN Express Television Network. Shirin da ke tattauna da masu ruwa da tsaki akan abin da ya shafi al'umma. Cikin shirinmu yau muna tare da fuskar gwamnatin jihar Kano, kuma mai ba gwamnatin jihar Kano shawara akan harkokin yaɗa labarai, Alhaji Jina Goda, fitaccen ɗan siyasa a jihar Kano. Barka da shigowa cikin wannan shiri.
Alhamdulillah.
Shekaru 26 yanzu da aka kafa siyasa a Najeriya. Al'umma da yawa suna cewa babu ruwa, babu uwa, balle a ƙirga riba. Me gaskiya?
Ba gaskiya bane. Mu mun ga uwan, mun ga riba. Dalili, Allah ya kawo lokacin da muka samu ribar, muka irga riba, kuma muka amfana da ribar. Shine shekaru 8 da Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso duk da aware ga shekaru 2 masu albarka, masu amfani ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ma suke Kwankwasiya da wanda ba sa yin ta, da 'yan siyasa da wanda ma ba sa siyasa.
Me yasa al'umma suke ganin kamar siyasar bata kawo daɗa musu komai ba, illa iyaka amfanar da waɗanda suke cikin siyasar?
To ai idan suka faɗi haka, zamanin gwamnatocin da su ba su ɗauki al'umma su ne jarinsu ba. Mu kuwa mun ɗauki al'umma su ne jarinmu. Jin daɗinsu shine jin daɗinmu, farin cikinsu shine farin cikinmu, walwalarsu ita ce walwalar gwamnatin jihar Kano, musamman shugabanninmu irin jagoranmu Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Kai shaida ne, duk wanda yake ƙasar nan shaida ne. Abin da zai samu ɗan arewa ko ɗan Najeriya ko ɗan ma ko ina ne, ba wai ɗan jihar Kano ba, a ko ina ne a faɗin duniya, Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso sai yayi ruwa ya tsaki a cikin wannan ma'amalar ta wannan al'ummar tasa. Wannan shine mu abin da muke faɗe, dimokuraɗiyya ta amfanar, kuma mun ji daɗi, mun yi farin ciki.
To amma Rabi'u Musa Kwankwaso kaɗai kuke kallo a cikin shekaru kusan 26 da aka yi. Me yasa ba za ku kalli sauran mutanen da suka yi jagorancin siyasa ba?
Ai idan ka ce Rabi'u Musa Kwankwaso, ai giwa ce wadda take ɗauke da al'umma da suke da yawa, mataimaka iri daban-daban. Idan ka ce Alhajiji na Gudawa, za a ce maka Kwankwasiya. In ka ce Ismaila Murtala Zawa'i, za a ce maka Nura Bakonkwashewa, za a ce maka Kwamara Amina Abdulsalami, mai girma Sunusi Siraja Madobi, mai girma shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano Dr. Hashim Suleiman Dungurawa, me za a ce maka? Ita Kwankwasiya reshe ne da ita iri-iri. Mai yiwa mu da muke sa jar hula, wanda ba sa sa jar hula sun ninka mu ninkin ba ninkin, domin sun fi mu amfanin ma tsarin da jin daɗin tsarin da farin ciki akan tsarin.
Tun da ka zo magana Kwankwasiya, kuma Kwankwasiya kake son mai magana, bara mu yi ta mu koma shekara ta 1999, lokacin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama gwamnan Kano na farko a jamhuriya ta uku. Ya zo da wasu abubuwa da dama da ake ganin kamar abubuwa ne da yanzu suke bayyana wajen samar da koma baya a harkokin siyasa a Najeriya.
Kamar me da me?
Kamar joint account da kuma joint project da ake yi na ƙananan hukumomi. Me za ka ce kan wannan?
Wannan joint project abu ne mai kyau, abu ne mai farin ciki da jin daɗi, domin wasu shugabannin ƙananan hukumomin in ka ƙyale su, mutum bai taɓa ganin 500,000 ba ya ga miliyan 500. Kaga idan baka wasa ba, wannan ma sai ka kai shi asibiti. Idan amma aka yi join, aka sa ido akan abubuwan da yake samu, za a saita masa yadda zai yi mu'amala, za a saita masa yadda zai yi aiki, za a saita mai inda zai sauke amanar. Yaya ka sa ido, balantana ma baka sa idon ba.
Amma shi ma al'umma ne suka zaɓe shi kamar yadda shi ma aka zaɓe shi. Me zai kai shi Wanda tsarin mulki ya bashi.
Yanzu ai shine na baka labari. Idan tsarin mulki ya bashi, da yawa kana ji shugabannin ƙananan hukumomin ma ka same su a ofis don gudanar da aiki, don gabatar da amana, don sauke amana, baka iya samun su. Ko yaya ka kai.
Kake neman gwamna ko kake neman kwamishina ko kake neman advisor, zaka same shi. Mafi akasari a wannan lokutan na da, abin da aka rinka tsintar shugabannin ƙananan hukumomi a hotel hotel, a eben eben da shauran gurare makamanta irin wannan na holewa, na jin daɗi. Wani bai taɓa samun wani abu da zai yi ya more rayuwarsa ya ji daɗi, to ya samu kayan al'umma ya hau, to sai ya musu cin dirrin dintsin. Shi yasa mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, fikira, tunani, hangen nesa, tabbatar da cewa a saita komai akan tsari, shi isa kaga yayi tsayuwar uwar daka sai da aka saita wa'annan shugabannin ƙananan hukumomi. Da yawa sun saitu, da yawa sun fanɗare.
Amma Alhaji Jirgo, a wancan lokacin su mutanen da ake mulka a ƙananan hukumomi ba sa koka kamar yadda kake faɗa yanzu.
Yanzu wa yake kokawa? Kukan wa kaji? Wanda duk kaji kukansa ka gaya mana, za mu gaya ma dalilin kukansa. Shine ba a ba ba, amma talaka na ƙasa baya kuka mafi akasari. Amma su kansu a yanzu ma muna so shugabannin ƙananan hukumomin a ƙara saita su, amanar da aka ba su si daidai gwargwadon iyakacin iyawarsu, domin ranar alkiyama ba wanda zai tambayi Rabiu Musa Kwankwaso da amanar da aka ba su, ba wanda zai tambayi gwamnan Kano da amanar da aka ba su. Kai shugaban karamar hukuma da aka baka dama, aka sahale maka dan ka gabatar da aiki, ka gudanar da aiki, kai abin da ya kamata. Idan ka duba ka kalla a duk Najeriya ne maka jam'u, babu gwamnan da ya ce ba ma shugabannin ƙananan hukumomi da su suke ruwa suke tsaki akan dukiyar talakawa ba, hatta da kansuloli. Mai girma gwamnan jihar Kano ya ce su fito da wata hanya da za a taimaki al'ummarsu don su gina yau ɗinsu saboda gobe, kuma haka aka yi. Kansila 484, babu wanda ba a ba naira miliyan 10 i nemo aiki wanda zai ji kan al'ummarsa, wanda wannan abin mu gode wa Allah ne, a Najeriya ba wata jiha da aka yi sai jihar Kano.
Akwai wani zarwance da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya taɓa yi cewa da a samu beraye da yawa gwanda a samu beran ɗinka guda ɗaya. Na wannan ke nufi?
To wanne ne bera? Wanne ne kuma beraye da yawa? Ai wannan tambaya shi zaka tambaya. Wannan ba tambaya ta bace.
'Yan siyasa da kuke kusa da shi, kamar ya kuka kalli wannan abu?
Abin da muka kalla, mu mun kalli cewa ma'amala da gina al'umma da san ƙasa da gina ƙasa yana daidai da tsayawa a yi kalli abin da ya kamata a kalla na dukiya al'umma, a tsare musu dukiyar, saboda idan ɓerayen suka yawa barna za su yi. Idan kuma ƙwaya ɗaya ne zai iya gyara dukkanin, ya hana ma wa'annan ɓarayin ɓerayen sata don ya shiryar da su zuwa hanya madaidaiciya.
Lokacin da aka kafa Kwankwasiya shekara ta 2011, lokacin da ake ta ƙoƙarin dawowa a zo a gina abubuwa, an yabi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso wajen yin ayyuka da ya kamata a ce an yaba mutane, gine-gine da sauransu da waye da waye. Amma yanzu ana ganin kamar gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf kamar ba ta yin makwafi irin yadda ake cewa kwabo da kwabo da ita wancan gwamnati. Me dalili?
Wanda suke faɗa haka ina gaba 'yan siyasa ba ne. Mu a tarihin jihar Kano ba a taɓa gwamna bayan Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso wanda yake jin koken al'umma, yake aiki dan Allah ba dan riya ba, aiki na miliyan 1 a sa masa miliyan 10, ko aiki na miliyan 10 a sa masa miliyan 100, ko aiki na miliyan 100 a sa masa miliyan 1000, sai Injiniya Abba Kabir Yusuf. Duk batun bayan shigewar Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, kuma batun ka ce ana aiki ko ba a aiki, al'ummar jihar Kano su ne shaida. Ba a taɓa yin gwamnan da baya bacci saboda aiki irin Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma ya gada a gurin shugabanmu mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Kwanan nan za a fara buɗe ayyuka, ayyukan da za a fara buɗewa, kai da kanka da kake ɗan jarida wallahi sai ka ce yaushe aka yi wannan aikace-aikacen.
Wani abu da ya faɗa lokacin da ya shiga ofis ranar farko da aka fara council meeting shine a kwashe dukkanin abubuwan da ake tarawa na holewa a mai da su gefe. Me ke faruwa yanzu a gwamnatin?
Ba wani abu da yake faruwa sai alheri, sai kishi, sai son talakawa, sai gina talakawa, sai gina al'ummar jihar Kano. Wannan abun mu gode wa Allah ne.
Abubuwan da suke tashi yanzu shine batun badakala, kwashe shinkafa, kwashe canja buhun masara, badakala ta miliyan biliyan kaza da kaza, da lokacin da gwamna ya ce nonsense, da lokacin da ya ce, ya kuke ji idan kun ji wannan?
Wannan kishi ne, san al'umma, musamman idan kai zancen biliyan 6. Yaushe ya ga biliyan 6n balantana har ya ɗauke ta? Misali, a matsayinmu na musulmai, a matsayinmu na 'yan siyasa, idan aka ce wane ya ɗau biliyan 6 ba miliyan 6 ba, shin a ina ya ga miliyan 6? Yaushe ya same ta? Kuma tana ina? Har kuma wani yake ba da labarin cewa an karɓi biliyan 1, yaushe, wace rana? Kuma biliyan 1n su nuna mana ta yaya aka karɓa.
Kuma a gurin wa aka karɓa? Da waye da waye suka karɓa?
To amma me yasa idan an yi wannan magana sai hankalin ku ya tashi?
Ba abin da yake tayar mana da hankali. Abin da yasa hankalinmu ma baya tashi tun da ake irin wa'annan abubuwan ne, kaga na damu saboda na san wanda na zaɓa, shi kuma ya san wa'anda ya bawa amana. Shi yasa idan ka ji irin wa'annan mutanen gyauran APC suna surutu, ba ma damuwa, mun san su, sun shiryo sharri iri-iri ya fi kala 100 daga yanzu zuwa gaba za su yi ta faɗe. Sun haɗa kai da wasu munafukai, suna ɗauko wani abu wanda babu shi na ƙarya na ɓace suna ta yi. Su a ganin su wannan shi ne yake ba da gwamnati, ba shi ba ne yake ba da gwamnati.
Amma Alhaji na guda.
Gaskiya, amana, kishi, san talakawa shi yake ba da gwamnati, da kuma tabbatar da cewa abin da ake yi ba ana yi kamar inda su suke yi. Lokacin da Abdullahi Umar Ganduje zai bar gwamnatin jihar Kano, aka ce kwamishinan sa ƙwaya ɗaya ya sa hannu ya saci miliyan 1000 zai gyara tituna. Bai gyara ba, kuma ya yi jawabi, an kama shi har an kulle shi ma, ni na ga inda aka kulle shi.
Amma ai ba
An sake kama wani gurgu da yake shi ma wani babban mai mukami ne a gwamnatin Ganduje. An ɗebi motoci da ake zargin ya sace su sama da guda 60, an ɗebo su daga gurin gurare da suka killace na gwamnatin jihar Kano, suke ta kwasa kayan gwamnati. Na gani ni da idona. A yanzu idan kana buƙata da wannan abin naka na ɗaukan magana ko kuma na haskawa na bidiyo, zan iya kai ka gurare da motoci da aka karɓa sama da guda 118, zan iya nuna maka su.
Amma me yasa idan an magana sai ku ce gwamnatin baya ma ta yi?
Me muka yi ko me muka ce an yi? Wannan duk abin da ake faɗe an yi, ni ban ma yadda an yi ba, saboda a gwamnatin nake. Tsarkin wannan gwamnatin da imaninta ya ninka na gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje so 150,000. Dalili, saboda gwamnatin Ganduje ce aka zarge ta da cin hanci da rashawa. In aka ce ka ci banza baba, ina dariya, ina jin daɗi, ina farin ciki. Gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ce aka zarge ta da sace kuɗin 'yan fansho, amma in aka ce me isa ba ake yanka wa 'yan fansho, mamata ma ba, masu rai ma ba su tsira ba, balantana matattu. Kaga su 'yan fansho matattu ne kenan. An ce me isa gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje take yankar kuɗin ma'aikatan gwamnatin jihar Kano? Ya ce kuɗi ne babu a ƙasa. Me isa shi bai rage wa kansa abubuwan da yake ba, ciki har da mu 'yan siyasa? Duk ƙarshen wata sai an sa hannu an yanki wani abu a cikin hakkinmu. Ni an yanka a nawa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba. Saboda haka ni shaida ne, wannan labarin ba abin da za ka aiwatar da shi ko ka ce gashi wani yayi ba, amma gwamnatin Abba Kabir Yusuf tsakaninta da gwamnatin Ganduje a gaskiya da amana da kishi da son talakawa, nisan ya kai daga Kano zuwa lahira a ƙasa.
Amma Alhaji na guda, da bakinsa gwamna yake cewa fa babu babba ba yaro, duk wanda ka ba amana sai ya ci. Kana da wannan labarin ko ka taɓa jin lokacin da gwamna ya faɗa?
Wannan idan ya faɗa, lokacin da ya faɗa ni bana gurin, kuma ba laifi ba ne idan wani ya yi laifi, mai girma gwamna ya fito da shi ya faɗi dalilin cewa me isa. Kuma mafi akasari wannan da ya zarga ma yan APC ne da suka shigo muka tafi muka kafa tsari tare da su.
Ba naku ba ne?
Warai ba namu ba ne. Baffa Bichi namu ne? Me haɗa mu da shi? Ba a hanya muka haɗu da shi ba? Ba zargin shinkafar da ake ba a ofis ɗinsa ko yaransa ko shi ake zargin a nan aka samu shinkafar ba? Ai idan ba ɗan APC ba ne shi, me alakan mu da shi? Me haɗin mu da shi? A hanya muka haɗu. Yanzu da ake zargin an yi bidiyoyi iri-iri na soka dala, ba ana zargin da haɗin bakinsa ba? Yanzu shi da bakinsa fa ya fito yake cewa ina da bidiyo, yana da audio, yana da takardu a rubuce. Yanzu irin wa'annan mutanen su ake ɗauka ake cewa 'yan siyasa. In 'yan siyasa ne irin wa'annan, to maciya amana siyasa ne.
Alhaji Dogo, idan ba ka manta ba, an ce Baffa Bicin nan fa shi ya ɗinka muku riga da wando. Kuma ya karɓo muku zaɓe.
A'a, muka ɗinka mai riga, Me yasa ya kasa ɗinka kansa? Ba shi ba ne. Ranar da aka yi zaɓe, wanda suka karɓi zaɓe, Profesa Sani Lawan Malumfashi, mai girma Dr. Yusuf Kofar Mata da mai girma Ibrahim Ali na Madidala, su ne suka karɓo zaɓe. Shi Baffa Bichi azarbaɓiye ɗan aike ne, sun karɓo za su taho, ya zo ya wuf ya ce dan Allah su taimake shi ya kai takardar nan, saboda ka san irin dan wannan dan shargallan ne da an fara magana a dama ana zargin irin yan rawan koroso ɗin nan ne. Shi yasa ko ina ka gan shi, inda ka san koro shi akai raye-raye shi da zafi. To yanzu dai gashi Allah ya kawo hayin wahalin kowa ya fito.
Yanzu 'yan Kwankwasiya suna da bakin da za su yi tsohon sakataren gwamnati irin wannan gwamnati?
Wallahi ni ina da bakin, gashi ma ina masa kujera aka bashi aka ce je ya ciwo, ya kasa ci.
Wa'annan su ne 'yan siyasa? Me ya amfanin irin wa'annan mutanen da ake zargin ba su da amanar siyasa? Mutumin da aka bashi kujera, gashi nan je kaka ciyo, ya kasa cin kujerar, yana da bakin da zai magana? Mace ce fa ta dungure hula ta ce bai isa ya zaɓe a Hagaga ba, kuma bai yi zaɓen ba.
Ku kujera nawa ku rasa a Kano ta
In mun ko a kujera nawa muka rasa, ai ɗaukan kujerar da muka yi muka bashi, muna tunanin zai aikata abin kirki, ya je ya aikata abin da ba na kirki ba, ya ki kula jama'a. Yanzu da aka tafi aka buga zaɓen, shi da mai girma Tijjani Abdulkadir Jobe ya tsaya ya jajirce, bai je ya ciyo kujerarsa ba. Amma shi da ya sake ya ko in kula da kujerarsa ba, gashi nan an je da yan ƙuri'un ma da aka kada shi yan kalilan ne. Duk da bai bawa kowa komai ba, na gani ina so bai bayar ba. Abin da ma aka nema aka ce ya taimaka wa'anda suke kare ƙuri'a, suke kare akwatu, a ɗan ba su abin da za a sha ruwa, cewa ya a bari sai ran Litinin. Kaga idan an yi zaɓe ranar Asabar, ran Lahadi in ya ji an sanar ba a bashi ba, bai samu ba, kaga hakkin wa'annan ma ba zai bayar ba. To irin wa'annan mutanen irin su zaka ɗauka ka ce ma 'yan siyasa ne?
Alhaji Nagoda, ana ganin kamar Kwankwasiyar nan ta zo ƙarshe, la'akari da yadda ake ficewa daga cikinta kamar afuwajan afuwajan.
Kawu Sumaila ya faɗa da bakinsa, ya ce duk wani mutum da ka amince da shi, kuka shirya amana, kuka yi amana, wannan sunna ce ta irin 'yan siyasa irin su Kawu, sai ya ci amana ka a ƙarshe. Na ga bidiyonsa lokacin da yake faɗi, ya ce saboda haka shugabanni, jagorori su yi haƙuri, za su yi ta haɗuwa da mutane maciya amana, 'ya'yan zamani. To al'adar rayuwa ce irin haka, cin amanar. Kuma yanzu Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya faɗa a press conference ɗinsa, ya ce lokacin da aka yi zaɓe a 2019 babu shi, babu Abdulmumin Kofa, babu Kabiru Alhassan Rurum, babu Jobe, babu waye, babu waye, duk ya faɗe su. Ya ce amma cikin ikon Allah da yaddarsa sai da Kwankwasiya ta kada gwamnatin Kano gaba ɗaya ta ci zaɓe. Samun yanzu dan Kawu ya shigo mun yi masa alfarma, ya ci amanan mu a siyasa, ba matsala ba ce. Da ikon Allah da yadda Allah, siyasar Kawu ce ta zo ƙarshe, ba zai ƙara cin zaɓe ba da ikon Allah har abada.
An ce Kano ta Kudin ai ba kwa iya cinta in ban da shigo Kawu da Rurum.
Kawu da ya shigo a ina muke cin zaɓe? Wa'anda suke cewa baba ci, 2015 ma Kwankwasiya ta ci zaɓe. Sanata Kabiru Ibrahim Gaya a 2015 da aka yi maja, wadda shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa da gafara, ya ce ya zo gurin mai sa'a a taimaka masa a samu sa'a. Aka taimaka masa aka samu sa'a, Kwankwasiya ce ta ci. Ba Buhari ba, ba Bola Tinubu ba, ba Kawu ba, ba Kabiru Gaya ba, ba Ganduje ba, kowaye kalawa ne, ba wai wanda yake jiha wai na wa'annan jihar wanda muke zargin su da munafunci da ha'incin siyasa da suka sa hula, wa'anda suka zo ma a ƙasan nan ba wanda bai sa jar hula ba da ya zo nan Kano. Saboda haka jar hula ta yi rana, ta taimaki kowa, ba wanda ba taimaka ba. Ta taimaki Muhammadu Buhari, ta taimaki Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Babu wani ɗan siyasa da ya isa ya kai ce karansa ya kai tseko wanda zai ce mana bai sa jar hula ba, sai dai Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya sa jar hula a zuciyarsa, domin ya shigo cikinmu, mun fara tafiya da shi ya tuntuɓe.
An ce yanzu ba a ganin jar hula ma sosai, sai za a je gidan
Kai ne baka ganin ta. A jar hula ga ta nan ko ina, ba ma biyan kowa ake ba, ina sa dan ra'ayin kansa. Lokacin da mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, saboda kishinsa da amanarsa, zai biya tsofaffin kansiloli haƙƙinsu da gwamnatin Ganduje ta cinye musu, mai girma kwamishinan ruwa na jihar Kano, Umar Haruna Doguwa, ya ɗauko hula ya ce a sawa wanda aka ba wa haƙƙi. Gwamnan Kano ya ce sai dai ya sa don ra'ayinsa, ba don mun bashi haƙƙi ya ce sai mun bashi. A gwamnatin baya fa cewa aka yi sai na yi an yi ba nan baka, in kana da miliyan 1 sai ka 400,000 sannan za a biya ka haƙƙinka.
Yanzu Alhaji Nagoda, abun burgewa ne dan an biya yan
Abin burgewa ne wanda suka je suka ciyo bashi don su biya haƙƙin, suka kasa biyan bashin haƙƙin al'umma suka cinye. Wannan mu abin mu gode wa Allah, ba mu muka ci ba. Mafi akasarin su ma miƙiyan mu ne, amma muka ɗauki haƙƙin su muka ba su.
An ce wancan yan fanshan ma da kuke ta ƙiƙirarin kuna biyan su, kuɗin su ne fa ku ɗauka ba da izinin su ba ku je ku gine-gine.
Allah ya taimake mu, gidan yana nan. Shi Ganduje da bai yi gine-ginen ba, aka zarge shi da cewa ana bin su biliyan 48 da wani abu. A shigowarsa a shekara 8, gwamnatin Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wa'annan 'Yan fansho, abin da aka ɗebi kuɗinsa aka yi gine-ginen biliyan 4 ne da wani abu, kuma yanzu an sai da gidajen, an biya, sun samu riba, an mai musu cikin lalita. Ashe Kwankwasa nisan tunani yayi, hangen nesa yayi. Idan da an baiwa wa'annan berayen da suka shige, billahi lazi da kuɗin 'yan fanshon ma sun sace su bayan biliyan 48 ɗin da suka ciyo. Ka duba, an ba da Paris Club, an ba da bail out, an ciyo bashi na babu gaira babu dalili gida da waje, amma ba a iya biyan 'yan fansho ba. Idan za a biya kama zargi yayi yawa cewa sai ka ba da 40% ake baka, kai kuma ka ɗauki 60%.
Ai yanzu ma an ce kuma 'yan Kwankwasiya kuke zaɓa.
Wanda a ƙarya ne wallahi, ba wani ɗan Kwankwasiya da ake zaɓa. Wannan ni ne shaida. Na sa an yi alfarma ta 'yan fansho maƙiyanmu. Wallahi akwai wanda aka biya kuɗi, kuɗinsa aka biya, ɗan APC ne, ɗan gindin akwatin Ibrahim Shekarau ne ma. Amma yanzu inda yake mana addu'a, inda yake kishin mu, yake son mu, wallahi sai ka riƙe baki.
Honorable Alhaji Nagoda, idan ka kalli gwamna Abba Yusuf, Abba Kabir Yusuf, ya kake ji?
Daɗi nake ji, nake farin ciki, saboda amanar da ya riƙe ta al'umma. Mu ma ya ɗauki ɗan wani ɓangare na amana kaɗan ya bamu muka riƙe, kuma muke gabatar da ita, yake jin daɗi, yake farin ciki, muke jin daɗi, muke farin ciki. Da ni da ƴan uwana, abokanai na, aminai na wanda muke SSA tare da su, musamman Ismaila Murtala Zawa'i, ɗan Malam Jikan Malam, da mai girma Ibrahim Ma'azzam Sanata, da shugaban 'yan midiya na jihar Kano NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida, Malam Nura Bakonkwashe, da mai girma Aliyu Gyara Hausawa, Malam da Rabin Malam. Wato mu ɗinnan har da ni ciki, mu biyar, daga amfanar da muka yi da mukamin da muka samu da kuma wa'anda muke tare da su, mun amfana wa da masu magana a rediyo sama da mutum sama da naira miliyan 200 da wani abu a shigowar gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Mun ba da motoci guda shida, mun ba da babura 15, mun ba da buhun shinkafa 417, mun ba da tsabar kuɗi naira miliyan ta 41,850, mun sake ba da naira miliyan 33,750, mun ba da miliyan 7,370, mun ba da naira miliyan 1 da dubu 50 da dubu 100, mun sake ba da naira miliyan 2,850,000. Abu haka idan ne maka lissafi da ka zan iya ka maka, sai ka lissafa abin da muka amfanar da ƴan uwanmu. Abin da kuma nake farin ciki a wannan amfanarwar bai fice wani abu da muka yi ƙwaya ɗaya, wanda ɗan uwanmu ne mai magana a rediyo, kuma shi ɗan APC ne ma, Shehi Mai Salati Indabawa. An aure, za a aurar da yarsa, an ɗaga bikin so uku ko so huɗu. Aminu Mai Dawa Fage ya same ni da ni da Zawa'i da Sunura, ya ce yana so a taimaka wa iyalan mai girma Sheikh Mai Salati Indabawa. Allah ya karɓi rayuwarsa, amma suna da mashahuran 'yan siyasa a Indabawan nan da ƙofar Ɗan Agundi, amma sun ƙi amfanar da su. Muka shawara da abokananmu, kafin ka ce me wannan, muka ɗanyo gidauniya, muka ka naira 500,000 muka bayar, muka ce a bawa iyalan. Suka ji daɗi, suka yi farin ciki. Haka zalika akwai ɗan uwanmu, abokinmu, Muzammil Ibrahim Lule, zai aurar da 'ya'yansa guda biyu, shi ma muka yi gidauniya a tsakaninmu, muka ka naira 500,000 muka bashi, muka ce ije ya kula da iyalansa. Aka zo akwai yaro wanda matarsa take fama da larura fibros, za a yi mata aiki, ya ce zai biya naira 80,000, muka ɗauki naira 100,000 muka bashi. Me za mu ce da Allah a wannan al'amarin in ba godiya ga Allah ba? Daman nan ba mu same ta ba sai ta ƙarƙashin mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Malam Abba Kabiru Yusuf. A kullum in zai yi magana yana gwada misali da mu, wannan ƙungiyar tamu ta NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida. Yayin da zai yi tafiya, zai bar ƙasar nan, zai tafi ƙasa mai tsarki, da ni da ƴan uwana muka same shi, nace ina so wa'anda suke magana a rediyo, ko da ba a yi komai ba, a ba da ko abin da za su je su yi watan ne. Mai girma gwamna, ina gaban lillahi wahidul qahara a birnin Makka, ana ijibu za a yi arfa, ya buga mun waya ya ce an ba da saƙon da za a ba wa mutanenmu masu magana a rediyo. Na ce mai girma gwamna, kai muke jira. Ya ce riƙe waya.
Da ƙarshe.
Ya kirawo wayar wanda aka ce ba da kuɗin, ya ce ya magana su Alhajiji da mutanensu masu magana a rediyo. Ya ce a jira. Ya ce a jira me? Ni za ka gaya a jira? Ina jira daga nan ƙasa da minti 30 in ji Alhajiji ya bugo min waya ya yi godiya.
An yi haka?
Cikin ƙudura Allah, ƙasa da minti 15 ya saka kuɗin.
An biya.
Duk mai magana a rediyo a jihar Kano, mafi akasarinsu ba wanda ban ba 200,000 ba. 'Yan Kwankwasiya na ƙasa da su na ba su naira 100,000 ɗari. Na ƙasa da su mun ba su naira 50,000 50. Kuma mun ɗebi 'yan opposition, Mun ba su dubu ɗari ɗari, wasu 50,000 50. Me za mu ce da Allah? Wannan fa ba ni kaɗai nake yanke hukunci, nake yanke shawara ba. Abokan nan nawa da su Zawa'in da su Nura Bakonkwashe da su Ali Gyara, su Malam Ibrahim Ma'azzam Sanata, da su muke zama. Ba ni ne nake cewa a ga abin da za a yi ba. Wannan zai ce ai kaza, wannan ai kaza. Inda aka farin jayi nan muke tafiya. Yanzu ma ina gaya maka, Salisu Musa Jegus, ba da daɗewa ba gwamnan Kano Malam Abba Kabiru Yusuf, ba ɗan Kwankwasiya da yake magana a rediyo ba, ba wai ɗan APC ba, aminan mu duk da suke muke mu'amala da su, ba da daɗewa ba za ka ji mun sake ba da babura in Allah ya so. Mun ba da fulote, mun ba da kuɗaɗe, mun yi wa mutane aure ba da daɗewa ba da ikon Allah.
Daga ƙarshe, wata guguwa ta taso a ƙaramar hukumar birnin Kano da kewaye, tana neman tarwatsa Kwankwasiya.
Yi wace ce guguwar? In har da guguwa, aini ne. Kuma an kaji guguwa ta taso ni ban magana ba, ai babu guguwa ba ce. In kuma da guguwa, ka gaya mun wacce ce, maka fashin baki a kanta, kowace iri ce. Na san kowa, kowa ya sani.
Tsakanin ɗan majalisar tarayya da ɗan majalisar jiha.
To ka bari lokaci yayi wannan.
Muna godiya.